اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Alhamis 27 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 15 ga watan 10 miladiya 2020, cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami Wasadatul Anami, littafin Ruhul Adabi, wanda Maulana Shehul Islami ya wallafa shi yana ɗan shekara 20 zuwa shekara 21. To muna cikin wannan baiti na 88, wanda a yau shine jilsanmu wato ta ƙarshe a cikin wannan zango na wannan karatu na wannan makaranta, wadda muke zaunawa a kowace rana da abin da ake taɓawa gwargwadon iko da Allah ya ba mu dama. Muna roƙon Allah ya ƙara ba mu himma a cikin wannan janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙauna ga bayin Allah. Wa ala ra'asihim Sheikh Ahmad Tijani wa Shehul Islami Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Muna maraba da farin ciki da dukkanin waɗanda suke sauraron mu a kowace nahiya ta duniya, wanda suke sauraron mu kai tsaye a yanzu irin 7 ɗin nan da 40 ko ƙasa da haka ko sama da haka, da kuma waɗanda suke taimaka mana wajen nashara waɗannan karatuttuka ta hanyoyi daban-daban na hanyoyin isar da saƙon manzo Allah. Ba za mu gushe ba dai muna ta maimaita shafukan da ake iya kama mu a da safe a kowace rana, in dai Allah ya ba mu ikon zama a kan shafin Zawiyar Malam Aminu Mai Diwani dangane da Facebook kenan. Zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada, Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Awwalu Diwani Diwani, dan na ga ƙara Diwani Diwani ake cewa sai a kama shi, ko shafin Zuladeni Yusuf, ko shafin Umar Abdullahi. Sai kuma waɗanda suke ɗaukansa da an gama suke miƙa shi akan manhaja ta YouTube, waɗancan kadimai namu na ainihin wato ƙasar Makka, ƙasar manzan Allah kenan, daga can suke yin wannan aiki, su ma mune musu godiya. Da kuma sauran waɗanda suke ɗaukan wannan karatu ta hanyar WhatsApp, wannan kuma ba su da iyaka, don duk ƙasashen nan na Afirka, musamman Afirka ta Yamma, da ma wasu ƙasashen da ba Afirka ba ne, wanda akwai Hausa a can da suke bin karatun nan, suna yin aiki ƙwarai da gaske. Allah ya saka alheri. Yau shine jilsan mu da za mu ta ƙarshe a cikin wannan ainihin littafi a wannan baiti na 88. Sai bayan watan Maulidi za mu ɗora, saboda za mu shiga karatun Maulidi in Allah ya yarda daga jibi Asabar, saboda gobe Juma'a hidimar manzo Allah muke zalla ta karatun diwani. To alhamdulillah yan uwa, wata hikima ta Ubangiji a cikin wannan littafi na Khalifa Shehu Tijani, a wannan baiti da Shehu Ibrahim yake cewa wa dum ala mukaffirati zambi akadu ha salatu hazal qudubi. Wa dum, kadawwama, ala mukaffirati zambi, a bisa abubuwan da suke kankare zinubai, akadu ha salatu hazal qudubi, mafi ƙarfin su salatul fati, dan shi salatul hazal qudubi. To bayan sharhi ya biyo baya ta falalar salatin manzo Allah da falalar salatu tasbihi da falalar salatul fati din kanta, da magana akan jawharatul kamal da muka yi ajiya. To shine sharhin ya karkare mana da daraja da girma da matsayi da Allah ya bai wa Shehu Tijani a taƙaice. A taƙaice kenan. Shine yake cewa dangane da duba zuwa Matsayi da martaba ta Kudubul Makatum, wanda ake kira Kudubul Makatum, Shehu Ahmad Tijani kenan, shine Kudubul Makatum, wato kudubi abun ɓoyewa daraja. Wal Khatimul Muhammadi, kuma macikin sirrin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, al-ma'lum, wanda yake sananne, shine Maulana Abil Abbasi, wato jagora na namu wanda yake da suna Abul Abbas Sheikh Ahmad Tijani, Allah ya kare ya gare shi. Yace to ai dangane da tattaunawa akan matsayin Shehu Tijani, ai babu wani littafi daga cikin littattafan ɗariƙar Tijaniya wanda bai kawo mana misali a bisa tattaunawa akan tarihi na Maulan Musa Ahmad Tijani ba. Kaga ashe kenan, ashe yanzu alhamdulillah da muke cikin watan Safar, kuma wato za a karkare mana da magana akan Maulan Musa Ahmad Tijani. Kaga wani maulidi ne shi ma mai zaman kansa na Shehu Tijani a cikin wannan girsa, saboda Allah ya karɓa aikin a cikin aikin masu aikin. Muna gode wa Allah. Ya shi babu wani littafi da za a ce an duba shi na ɗariƙa wanda bai magana Shehu Ahmad Tijani ba, saboda shi ne ɓargo, shi ne tsoka, shi ne babban yatsa a cikin lamarin wannan tafiya. Kaga a cikin littafin nan na Alkaukabul Wahaj, wato wanda Sheikh Ahmadu Sukairaji ya wallafa shi, Sheikh Ahmadu Sukairaji Al-Ayyashi, wanda in ka duba musamman mu silsilan mu da take hannun mu wacce take dangantuwa da Sheikh Ibrahim, tana zuwa kan Sheikh Ibrahim sai ta koma kan Sheikh Ahmadu Sukairaji Al-Ayyashi, sannan ta koma kan Sheikh Ahmadu Abdalawi, sannan ta tafi zuwa Shehu Tijani. To shi Shehu Ahmadu Sukairaji Al-Ayyashi ya kawo magana yana mai bada labari daga maganganun Shehu Ahmad Tijani, Allah ya ƙara yarda gare shi. Shehu Tijani Abul Abbasi sai ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya labarta min ni kuɗubi ne makatumi daga gare shi zuwa gare ni, ni da shi mushafatan. Kullum muna maimaita mushafatan mushafatan, haka matsayin yake kuma haka ya kamata a ji, dan haka abin yake. Shi al'amari idan an yi magana ta ilimi, abu na Allah na manzan Allah, wanda yadda ya yadda haka abin yake, wanda ma bai yadda ba dan bai yadda ba za a fasa ba. Shine abin da kullum muke maimaitawa. Dan mutum bai yadda ba, bai gane ba, to kullum kana ji wani lokaci masu kallon hasashe, yau za a yi rana tana da digiri kaza Celsius kaza, yau za a yi ruwa a gari kaza da kaza. Ilimi ne, ba ka isa ka ce ƙarya ba ne. Sai dai kawai in musulmai ne su ce insha Allah, in Allah ya so zai iya canzawa. To saboda haka abin da yake ya tabbata ba wanda ya sai kore shi. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani labari ni ne kudubi makatumi, daga ni sai shi, kuma a fili ba waya bacci ba, shine mushafatan ya qazatan lama naman, gaba da gaba a fili, ba wai a ɓoye ba, a faɗake ba, a bacci ba. Sai aka tambayi shi Ahmad Tijani, to menene ma'anar makatum, mai kaulasan ɗin nan, mai kafin abun ɓoyewa ɗin nan? Domin akwai makatum abin cikawa, akwai makatum mai kafin abun ɓoyewa. In an ce makatum da khatama ne na ha'un, wato cika sawa kenan. Amma idan an ce makatum mai kafin, wato yana maganar abin da yake ɓoyayye. Shine ake tambayar maulanmu Sheikh Abul Abbasi, Allah ya kare da gare shi, me ake kira me makatum? Sai ya ce huwa allazi katamahu Allah an jami'i khalqihi hatta mala'ika. Shine wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ɓoye darajarsa, babu wanda ya san matsayinsa har mala'ikun Allah bai san matsayinsa ba, hatta annabawa in banda sayyidina Rasulullahi. Annabi ne kadai. Shine can me ya kutul farida ai zai gaya ma maqamu la yadrihi illa Muhammadun wa fi muhammadiyatin khairu waqafati. Shi matsayin Shehu Tijani babu wanda ya san shi sai manzan Allah, domin a cikin Muhammadiyya yana da fiyayyen matsayi. To babu wanda ya san matsayin Shehu Tijani sai manzan Allah, sai Allah, sai kuma shi. Fa innahu alima bihi wa bihali, manzan Allah ya san kowa, ya san komai da izinin Allah. Ya san Shehu Tijani da komai. Huwa alladhi haza ma inda al-awliya min al-kamalat. Abinda ake kira makatumi shine wanda ya tattaro abin da duk waliyai suke da shi na daga kamala, ya tattaro dukkanin abin da yake wato matsayinsu ne. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya sake cewa innal qutubal makatuma, abun wanda fa ake kira kudubi makatumi fa, yana da kyau halitta ta gane wa ake kira kudubi makatumi. Huwal wasidatu, shine tsani bainal anbiya'i wal awliya'i, Tsakanin annabawa da waliyai. Wato abin da ake nufi a baya, kar ka manta mai saurare ko kai mai kallon mu kai tsaye, an gaya maka cewar waliyai masu ɗariƙu 313 ne. 313 ne adadin mursalai. Kowane wali yana samun madadinsa ne daga mursali, amma shi Shehu Tijjani cikon 313 shi yana karɓan madadinsa ne daga manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To hatta su waɗancan waliyan da aka gaya ma cewa suna karɓar madadinsu daga waɗancan manzanni, sai in Shehu Tijjani ya karɓo musu, ta hanyar Shehu Tijjani suke samu. Ba wai gaba da gaba suke tafiya kai tsaye madadinsu daga annabawan zuwa gare su ba, a'a, sai ya zo ta kan Shehu Tijjani sannan zai zo ta kansu, kuma haka Allah ya zaɓa. Na fata an fahimta. Shine wasuɗa tsakanin annabawan ma zuwa waliyai ɗin. Shine fa kullu waliyyin lillah, duk wani waliyi na Allah ta'ala, man kabura sha'anu, wanda lamarinsa ya girmama, wa man sawwara, da wanda lamarinsa ya zama ƙarami ma, la ya talaqqa faidan min hadrati nabiyyin, ba zai gamu da wata faila ba, kwaranye, wato madadi daga halarar wani annabi ba zai samu ba, illa bi wasitatihi radiyallahu anhu, sai da tsanantuwa ta Shehu Tijjani. To kaga manyan waliyan ma masu ɗariƙun ta Shehu Tijjani, to yaya kai ɗan ɗariƙar Tijjani an ce ka tsaya iya Tijjaniya a neman madadinka, ka tsaya a ziyara, a iya ziyara ka ta neman madadi, in dai ba ziyarar manzon Allah za ka je ko ta sabon manzon Allah ba. Haka a gaya ma a baya. Magana fa ba ta warware kanta, ita ba tufka da warware ake a maganar sufaye ba. Ta aka yi ma ziyara ta madadi, to sai dai ɗan Tijjaniya ko kai tawassuli da Shehu Tijjani, amma banda kabarin annabawa, banda kabarin manzanni, banda kabarin sahabban manzan Allah. To a nan ma Shehu Tijjani ce to ai mu ai duk matsayin waliyi kuɗi bi makatumi in an danganta shi da sahabin manzan Allah, to shi waliyi kuɗi bi makatumin kaman diddiken gurguwar tururuwa ce da tsuntsun durwa kwankwat a cikin tsuntsaye. Mun karatu wannan a baya. Sai dai kullum muna ɗauka kullum wanda zai ji karatun nan wani yanzu ya fara ji. Yawwa, don kullum baƙi muke samu tili daga ƙasashen duniya, kuma muna gode wa Allah.
Alhamdulillah.
To saboda haka kada ka ji an ce za a yi muƙaranar Shehu Tijjani da sahabin annabi ma, in ma akwai na bayan baya. Shehu Tijjani ya ce ba su kai ƙurar takalmin sahabin annabi ba. Kaga gaba da gabanta kenan. To amma in ku aka yi ƙasa ɓangaren waliyai, to duk yanda wali ya kai fa kullu waliyin kai fa kana bi bahrihi. Kowane wali duk matsayinsa yana cikin kogin Shehu Tijjani. Yawa, ka faɗi wannan kai tsaye shine min haisu la yash'uru bihi, ko da ko waliyin bai gane ba, ko da waliyin bai gane ba, domin da yawa akwai abin da Allah yake baiwa bawa shi bai san, shi ba bai san dalili ba. A to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin sa ya ce hal turzaquna illa bi du'afaikum, ai ko yake cewa ai ku san ma ana azurta ku ba, ai azurta ku da ake da rauna nan cikin ku ake azurta ku, a dalilin wanda kuke ciyarwa, kuke shayarwa, kuke tufatarwa, a dalilin su arzikin ku yake da faɗaɗa. Kaga mutum shi yana ganin taimakawa talaka yake, bai san ma dalilin arzikin dalilin talakan ba ne. Kaga kenan dan adam yakan samu abu bai san ta ina ba ne. To waliyai duk abin da suka samu suna samu ta Maulana Musha Ahmad Tijani ne madadin su. Kaga mun samu babban ubangida na farko a cikin annabawa manzanni, manzan Allah ne shugaban mu. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Allah mun gode. Kuma sai ya zaba mana Shehu Ahmad Tijani, kuma halifofin ma sai ya zaba mana tilo fardi.
Allahu akbar.
Wato sahibul zamani, sahibul waqti kenan. Wa madad wa yani wa madadahul khasu bihi, duk madadin wali keɓantacce ta Shehu Tijani. Shi kuma yana karɓar madadinsa ne keɓantacce, inna ma ya talaqahu minhu sallallahu alaihi wasallama, yana karɓa ne daga manzon Allah. Kuma babu mai tsinkaye ya ga yaya akai, yaya matsayin Shehu Tijani a gurin manzon Allah, sai dai manzon Allah, ba wanda zai leƙa ya gano yaya akai. Allah ya ƙara masa yadda. Wa qala radiyallahu anhu, Shehu Tijani Allah ya ƙara yadda gare shi ya sake cewa laysa martabatun kamilatun min kulli wajhin wa sahibuha muhidin bi jami'il maratibi illa lahu sallallahu alaihi wasallam. Babu wata wato martaba cikakkiya ta kowace ɓangare da ma'abocinta yake kewaye da ita, Wato sai manzan Allah ya san wannan. Kuma babu wani matsayi na wani waliyi kudubi sai da manzan Allah ya tabbatar da ita ga Shehu Tijani Abul Abbasi. Domin martabar Shehu Tijani ta tattaro dukkanin martabobin waliyan Allah. Allah mun gode. Sannan Shehu Tijani, Allah ya kare yadda gare shi, yace nisbatul aqtabi ma al qutubil makatumi. Ai akwai kudubai da yawa, an yi kudubai, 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 an gane ko? To matsayin kudubai in an danganta su da matsayin kudubi makatumi shine Shehu Tijani, kanisbatul amati ma al aqtabi, kamar misalin sauran mutane ne gama garin duniya da kuma matsayin kudubi ɗin. To sauran kudubai kuma su kuma sun zama kamar sauran gama garin mutane ne a matsayin Shehu Tijani. An gane misalin? Yawa, sauran mutane waɗanda irin su mu ba daraja ba, masu daraja ba, waye da sauranmu, ai to kudubi na Allah gaba yake da sauran halitta ai. To su kuma sauran kuduban sai zama kamar sauran talakawa ne ga Shehu Tijani. Mun gode. La'anna maqamuhu fi gaibil gaibi la ilma lahum bihi. Domin matsayin Shehu Tijani a cikin kudubai, to mukamin sa yana cikin gaibul gaibi, ba su da sani akan matsayinsa, la fi duniya wa la fil akhirah. Shehu Tijani yake cewa wallahi wannan matsayi na kudubi makatumi babu wanda zai san hakikanin sa hatta a cikin kuduban, ko a duniya ko a lahira, ko a lahira ba za su san matsayin ba. Duk fa ka sani cewa ya ce ma sayyidina Rasulullahi ne ya gaya ma. Amma dai jiya mun gaya ma babban abin tausayi a cikin harkar sufaye da waliyai, wanda imaninsa yake da rauni ko wanda ya fara cin karo da maganan munkirai masu jefa wasu wasi da shakku. Allah ya raba mu da su wasu wasi. Wannan shine matsayi na kudubi makatumi kamar yadda ya kawo ana, saboda yana da matsayi keɓantacce a cikin hadara ta Muhammadiyya. Wa qad khafiya amruha, domin matsayin na Shehu Tijjani al'amarin ta ya ɓuya, fala ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya santa sai Allah. An gane yayi, sai kuma manzan Allah. Kamar yadda a haƙƙin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la ya'rifu haqiqati illa Allah. Shi manzan Allah ya ce ba wanda ya san haƙiƙaninsa sai Allah. To shi fa manzan Allah babu wanda ya san shi fa sai Allah. An gane yayi. Amma Shehu Tijjani a cikin waliyai babu wanda ya san shi sai manzan Allah, sai Allah. Shi kuma manzan Allah sai Allah. Shi Shehu Tijjani duk inda ya kai a kogin manzan Allah yake. To shi kuma Shehu Ibrahim duk inda ya kai a kogin Shehu Tijjani yake. Da za a samu wani wali da zai zo ya ce ya ja daga ya buɗe ɗariƙa tasa mai zaman kansa, to Shehu Ibrahim. Amma da bunƙasa da cika da kamala da burin ƙasa irin ta Maulana Shehu Ibrahim Ya ce iza annani khalifatu Tijani, ni khalifa Shehu Tijani ne.
Radiyallahu ta'ala anhu.
To kaga sai a shafa kai ruwa. Ina masu da'awoyi da yawa a yanzu da suke so su shafe ma Shehu Ibrahim ɗin, wani lokaci su nemi shafe Shehu Tijani wai saboda almajirin almajirin almajiran Shehu Ibrahim. Allah ya raba mu da wannan santsi. To ina wanda zai zo kuma ya da'awa ya ce zai kamba ma Shehu Ibrahim, ya ma faɗi mummunan magana a sama. Allah ya kare mu. Shi Shehu Tijani dai ya ce ba su kai ƙurar takalman sahabbai ba. To ubangidan Shehu Ibrahim ya ce bai kai ƙurar takalman sahabbai ba. To ina kuma ka kai Shehu Ibrahim sama da Shehu Tijani kuma? Ka kai muƙarar sama da Shehu Tijani, ka saba shi bai so ba. Saboda haka nan idan muka yi dajiya, duk mutane al'ummanmu suna cikin gigin su ɗauko almajiran Shehu Ibrahim su ce za su wala ban hana ka girmama su ka faɗi falalansu, amma a hirɗinka ka dinga neman wai shafe darajar Shehu Ibrahim ɗin ma ko Shehu Tijani saboda malamin ka na ɗazu ɗazu. Kaga wannan babban bala'i ne. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu dan alfarman manzo Allah. Wannan karatu shi ma yana daga cikin maulidin Shehu Ahmad Tijani. Ba mu hana ka girmama shehinka ba, murabbinka wanda ka kama shi, an umarce ka ka girmama shi, amma zo a dinga fito da fitintunu kala kala. Daga ƙarshe Allah ya since wa mutum daraja, ya since masa albarka, ya since masa ma kuma hankali, ya since masa ma nutsuwa, tunda duk muna ganin wannan. Allah ya kiyaye mu dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Shine abin da yake faɗa ana, yace shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya ce la ya arifuni haqiqatan gairu rabbi, ba wanda ya san haqiqan ne sani in ba Allah. Fa kadhalika hadha al-qutub al-maktum, to haka wannan qutubi makatumi yake, la ya'lamu haqiqatahu illa Allah wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda ya san hakikanin Shehu Tijjani sai Allah, sai manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai kuma shi kansa. Sai shi kansa Shehu Ahmad Tijjani. To Allah ya bar mu cikin ahadinsa. Muna godiya ga Allah. Ƴan uwa, anan za mu tsaya da wannan jilsa, kuma kamar yadda muka faɗa mun kattama wannan baiti na 88, za mu tashi baiti na 89, amma bayan watan Maulidi, saboda za mu shiga cikin karanto shama'ilu na Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daman a sunnar wannan zawiya, a al'adarta, duk lokacin da aka ce Rabiul Awwal ya kama, to muna shagaltuwa cikin yaban manzan Allah da kuma karanta tarihin manzan Allah da hadisansa da kuma sira tasa da kuma rera masa yabo gida da waje. To nan safiya kullum karatun nan zai dinga zuwa tun daga 7:30 in Allah ya yarda. Muna gode wa mataimakanmu ƙwarai da gaske, kamar yadda muke faɗa a kullum, mataimakan nan na kusa da na nesa, yan uwa muna gode muku. Kuma da duk wanda karatun nan zai je masa, shi ma mun gode masa.
Alhamdulillah.
Domin a gaskiyar magana mun samu mataimaka kamar yadda nake faɗa kenan. Wannan magana ta ce kuma kowa ya sani ana. Mun samu mataimaka shekarun nan 30 ba kaɗan, kasan tun lokacin da muka mallaki hankalinmu, muka kai matsayin shekarun balaga, hankali ya zo mana na tsayawa kai da fata a cikin wannan aiki. Allah ya haɗa mu da matasa jajirtattu masu himma wanda suka san kansu, suka san darajar kansu. Allah ya saka musu da alheri. Ba za su lissafa, wasu ma yanzu daga nesa suke kallon mu a wasu jihohi. Saboda haka mun gode wa Allah, Allah ya saka muku da alheri. Da ma kuma kullun da muke samun bakin mataimaka daga ƙasashen duniya, ba magana Afirka muke magana ba, ƙasashen duniya muke magana. To mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Kuma na ce suna taimakon mu kuma za su ci gaba da taimakon mu. Kuma wato taimakon kowa ya yi da bakin gwargwadon dama da Allah ya bashi. Kuma mu za mu ci gaba da mutunta su da kimanta su kamar daman haka suka same mu. Allah ya raba mu da a ce mun wulakanta ɗan adam.
Amin.
Duk wani abin da za a ce mun wulakanta shaksiya ta ɗan adam, Allah ya kare mu. Domin Allah ya girmama ɗan adam. Kuma da yawa mu mun ga ribar girmama mutane, musamman mun ga ribar girmama matasa, wanda da yawa wasu suna ganin ba su da lokacin tsayawa da yara, ba su da lokacin tsayawa da muridai. Mun kuma sai muka ga wannan ribar a yanzu ce take mana amfani. Saboda haka Allah ya ƙara ba mu damar girmama kowa. Allah ya raba mu da wani hali da za a ce mun wulakanta mutum. Mutum ba abun wulakantawa ba ne, tun da kaga Allah da ya mutum ya ce wa laqad karramna bani adama. Mu fa mun girmama, ba fa muna girmama ba ko a mun girmama. To saboda haka dan adam in dai ka girmama shi, to za ka ga daraja a gurin Allah, tunda Allah ya girmama shi. An gane ko? Yawwa. Sai dai in ka ga mutum mun yi masa faɗa ko wani abu, gani muka ya ɗauko son zuciya zai kara cikin lamarinsa, wannan wajibi ne mu gaya masa, dan nasiha ce. Kamar yadda kullum mu muke cewa idan wani ya hango baraka a tare da mu, ko wani ya hango kuskure a tare da mu, wanda yake tare da mu gaba da gaba, ko yanzu wanda sako yake zuwar masa a duk sassan duniya, mu mun ba shi amanar kanmu ya gaya mana. In bai gaya mana ba ya koma yana yi da mu, to laifin nawaye? Laifinsa ne. In ka ga muna yin wani abin da kana ganin ba daidai ba ne, tunda ɗan adam tara yake, bai cika 10 ban je Bahaushe ba, yanzu ma ba kai tara ɗin ba ma, wani ma ko uku bai kai wallahi. To saboda haka kaga ashe kenan duk wanda ya ga kuskure sai ya gaya mana. Mu ma matasan nan da ake gani yanzu sun zama abin sha'awa, renan su fa aka yi kuma ɗora su aka yi akan hanya. In mutum ya zo da abin daidai ka yaba masa, in ya samo abin alheri ka taya shi murna, in ya gamu da abin da yake na takaici ne lallai ka taya shi takaici. Wannan ita ce fa zamantakewa ta Allah. Yawwa, Allah ya bar mu cikin wannan aiki dan alfarman manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Kamar yadda na faɗa a nan nukurorin da na kawo, wanda kamar shine khatama, na ce sai shirin shiga cikin maulidi, na faɗa tun a cikin karatu. Daga ran Asabar in Allah ya da karatu zai dinga zuwa da safe kullum, mutukar mun kwana a gari ko mun kwana ma a gari, sai a ci gaba da hidima ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Za mu ci gaba da kawo wannan maulidi a wannan zawiya insha Allah. Idan yan uwa ba su manta ba, ita wannan zawiya tana da gidauniya. Tunda muka fahimci lamari na zamani, sai muka kafa wannan zawiya Gidauniya muka yi mata rijista da dukkanin matakan gwamnati saboda duba da zamani. A ciki ne muridan wannan zawiya na kusa da nesa aka buɗe banki, suka sa kuɗinsu a akawun na gudunmawa don assasa ayyukan alhairi. Asalin dalilin wannan gidauniya fa, Kano ce asimatul faiba, Kano ce gari, tsohon gari da ya karɓi bakuncin Larabawa, ya karɓi bakuncin sharifai, ya karɓi bakuncin malaman ilimi da na Alƙur'ani, ta cika da bayin Allah Kano. Katsam sai muka wayi gari yaƙi, kuma na rage gari ne na sufaye, na ɗariƙun nan, mashahuran ɗariƙun nan da kake ji yanzu a Najeriya. In ka ɗauki ɗariƙar Tijjaniya da ɗariƙar Kadiriya, to Kano ita ce matattararta. Amma sai muka tsinci kanmu a cikin garin da Shehu Ibrahim da kansa ya ce, "Ahalu Kano jazahumur rahmanu khairal jaza'i fahumul ikhwanu, qad sharibu min faidati Tijani wa qad suqu bi akbar likizani, tamassaku bi zahiri shari'a ma alfana shu'unuhum badi'a." Wani gurin kaji na kharajtu limla wa ahbabi bi Kano sakanu. Haka ba kawai sai muka tsinci kanmu a wani lokuta an cika gidajen rediyo da wa'azuzzuka kawai na taɓa bayan Allah. Mutanenmu sun riƙe hannu kawai sun zura ido kamar kura ta dakawawa cikin garken tumakai. Kawai tumakai su tsaya suna kallon kura. Wannan abu ya dinga ƙona mana rai, ya dinga ƙona mana rai a matsayinmu na muridai, almajirai. Mu ba mu da gwamnati a hannu, masu kuɗinmu ba masu san mu ma, ballantana su yaɗa karatuttukanmu in ma muna da karatu. Wannan na ce to ba za mu yi ƙasa a goya ba, wallahi sai mun kafa gidauniya, ko ba haka aka yi ba? Muka ce wannan gidauniyar aikinta na farko tafsiran nan wanda tun 2000 daidai muka fara tafsirin Ƙur'ani, sai mun yaɗa karatun Alƙur'ani da tafsiri a gidajen rediyo. Ai haka muka gaya muku, sai mun yaɗa lamarin manzan Allah, kuma Allah ya tabbatar da hakan. An yi ko ba ba? An yi kuma ana kan yi. Saboda kamar yadda Shehu Hassan Dim yake cewa, kama qara'atun qara'ana wa kama fahimtum fahimna. Haka yake raddi, yake cewa masu cara a cikin sukan bayan Allah, kamar yadda kuka karanta haka muka karanta, kuma kamar yadda kuka fahimta haka muka fahimta, bari ma mun fi kuma fahimta. To kawai sai a garin aka zo aka daka mana wawa. Kullum mun je guraren majalisai sai a dinga korafi, da ka saurari magabata sai korafi, a ce ba mu da kasakasai, in an je junction koran about ba filet nan malamanmu. Muka ga cewa jin wa'azin nan tun da Allah ya raya muka mallaki hankalin mu bayan shekara 30 ba kaɗan nan, kullum mun je gurin majalisi abin da ake gaya mana, mu tashi mu farka, mu yaɗa addini, mu zama jajirtattu. Na ce to magana a tara ta da magana sau magana, magana sunanta, aiki kawai ake da buƙata. Muka zo muka kafa wannan, sai gashi mu muka kirkiri taskar maulidin manzan Allah a jihar A gidajen rediyo da watan maulidi ya zo sai ka ji shiri ana taskar maulidi.
Sallallahu alaihi wasallam. Kayan lafiya.
A ciki zaka ji tahani'a, zaka ji diwani, zaka ji hamziya, zaka ji siran manzan Allah. Na fata fahimta. Kaga wannan alhairi ne wanda idan da ka tsaya ka ce wane ne zai ce sai ka ni zan ɗaga kan zon saka, to sai dai in shekara 100 zaka yi zaka kare ba inda zaka je. Na fata fahimta. To yau sai gashi Allah ya azurta mu da dandalin isar da saƙon annabi. Domin wannan dandali shi yasa nake da cewa babu waɗanda suke jin daɗin dandalin irin mu, domin mun san wahalar midiya. Mun shiga midiya, an yi magana da mu a rediyo ba ɗaya ba ba biyu ba, mun yi barnamij, wato ainihin wato program kala-kala a cikin rediyo da talabijin. Mun san tsadarta, shi yasa muke jin daɗin wannan aikin a yanzu. To iyaka wannan FM ta Kano ko AM wasu guraren ba ta zuwa inda ba sun hau manhajin zamani ba. To sai muka samu abin da a yanzu ɗan Amerika yana kallo na in ya kama, ɗan China yana kallo na, ɗan Faransa yana kallo na, wanda yake Dubai yana kallo, wanda yake Ghana, wanda yake Kamaru, duk yana mun haɗu da shi. To ai mu ya kamata mai sujudu shukuri, saboda mun san kuɗin da muke bayarwa a harkar yaɗa addinin Allah. Kuma wannan magana a rediyo fa, idan wani zai ihu ya kirari Ya ce malamansa ne suka ba da fatawa, mu ne, Shehu Ibrahim ne ya ba da fatawar karatu a rediyo, ya ba da fatawar karatu a Garmaho, ya ba da fatawar magana a lasifika, wala mu Shehu Ibrahim. To a ce barewa kwa te gudu ɗan te rarrafe, bata kamata ba. Sai muga a Kano wallahi ba za mu yadda ba. Mu kan ba za mu yadda ba, za mu ɗaurai ne ba, ba mu gaji mu ɗaurai ne ba, kuma ba mu ɗauke shi ba. Sai Allah ya kawo mana rijalu sidiki, ayyukan da suke tukuru, Allah ya saka musu da alheri. To alhamdulillah, bana an tara kuɗi, za a yi program a cikin gidan rediyo kamar yadda ake. Kuma wanda suke tara kuɗin sun tara, amma sai shawarce ni, ya ku masu sauraron mu a wajen da kuke. Sai mu ga maulidinmu na rana ne, da rana muke maulidi. Kuma bana wala Allah za mu yi shi 22 ga watan Rabiul Awwal, ran Lahadi ta ƙarshe, ran Lahadi ta kusa da ƙarshe, Lahadin kusa da Lahadin ƙarshe. Da safe muke yi zuwa magariba. To sai mu ga cewa bara duk abincin da ka saya, duk kuɗin da ka kashe a maulidi, in 100,000 ka kashe a maulidin ka, to bana in dai za ka dafa abinci irin wannan sai ka kashe 300,000 ko 400,000. Ka kaddara kenan bara kaddara mun kashe naira miliyan misali. To bana sai mun kashe miliyan 4 misali. To an zo mun an tattauna akan ga kuɗaɗen da aka tattauna don wannan program da ake, amma kuma ga tsadar abinci, saboda mu ne sassan dukkanin jihohin nan suke zuwar mana bakunta a maulidin manzan Allah, saboda zuwa ne na rana, musamman waɗannan jihohi makotanmu, babu wata jiha da ba ma samun wakilcinta. To saboda haka sai na ce to gaskiyar magana bana tsadar abinci ta kai tsadar abinci. Program na gidajen rediyo, tunda FM ce, Kano ta sha ta sha, to yanzu katsam ga WhatsApp, katsam ga Facebook, ina fata fahimta, ta zo ta yada abin, duniya ce take ji. To a saurara da program ɗin a yanzu, saboda harkar buhunan shinkafa, nama, tattasai, tumatiri, albasa, attaruhu, kabewa, taliya, na ce a saurara, an fahimta ai. Amma shi ma na rediyon fa yana da fa muhimmanci, domin kowaɗanne mutane na Najeriya sashinsu akwai abin da suke shura. Mutanen yamma kamar ƙasashen Yarabawa suna da ƙoƙarin karanta jarida, shi ko mutumin arewa ya fi jin rediyo. To wayoyin nan ba kowa ne yake da babban waya ba, sai wanda yake da babban waya zai ji a WhatsApp, zai gani a YouTube, zai gani a Facebook. To amma dai duk da haka, tunda mun jinjina kuɗin akawun ɗin gidauniya ba su kai inda za a sai buhanan shinkafan da muke ganin za mu iya rabawa baƙin da suke zuwa ba. Don mutum ya zo daga Bauchi, daga Katsina, daga Yobe, daga Kaduna, daga ina, ya tafi santarantan aikwa ya zo ya zan bakon manzo Allah, ba za ka karrama shi ba. To amma kai mai sauraron mutum da ba mu san da wanda muke magana ba, wataƙil wani bulu ne yana jina. Shigo cikin harkar media ta rediyo, ga wayan mu nan muna bayarwa, sai mu baka account na gidauniya, ko kuma ka zo ku cinika da wasu gidajen rediyo a nan Kano su ɗauki harkar taskar maulidi, mu yaɗa manzan Allah da kai. Mun gayyace ka algaba ta malam, kana gani na, ni ma ina ganin ka. Shigo ciki, kana da kuɗi, kada wasu matsaloli zo su cinye kuɗin da ba lada. Ku shigo ciki. Mun saba wa wasu gidajen rediyo suna ɗaukar mana program. Bana kuɗaɗenmu na abinci ne, abinci ya tsada, ku kun sani. Amma kai alhaji fa suna nan ba akawun naka, ka fito ka biya kuɗi. Ina fata fahimta. In ma kana tunanin ba sai mun kayan amfani da lambar wayar mu ko kaza kaza ba, zo mu haɗa ka da ma'aikatan gidan rediyoyi. Siran manzon Allah zaka ji. Kuma sai mun fara wannan na Larab na Asabar zuwa ƙarshen wata, kowa sai ya ƙaru da manzon Allah. Hanni sai na ƙaru da manzon Allah. To ya abin ya je harkar rediyo. Saboda haka lallai muna inviting ɗin masu hali, mu ba ma bara, gaskiya muka gaya ma. Yauwa, kar ka ba mu sisi, zo ku cinika da masu gidan rediyo. Jami'in gwamnati ne kai, ɗan Tijjaniya, masoyin Annabi Muhammadu, mun gayyace ka zo, kar ka ba mu sisi, bai wa jagorori can hukumar ainihin gidan rediyo. Ba suna fata fahimta. Idan ma ba a nan Kano za ka sa ba, ka zo, muna da tafsirai, muna da sirori na manzan Allah, muna da fassarar diwanai. Mun gurin duk da akan hanya fa muke karatun nan, mutane ba san ta inda karatun nan suke zo, ta cikin jan aiki fa karatun nan yake zo mu ƙasashe, akan hanya muke.
Amma Allah ya sa muna samun nutsuwa gwargwadon iko. Yar hayaniya da zaka ji sai wanda ya wuce a bisa kuskure bai sani ba, ko kukan wasu dabbobi makamantan irin wannan. To saboda haka muna da recording cikakku, idan kana da buƙatar ka ɗauka ma ka sa a rediyon garinku. Mu ba sai ka sa a kanan ba. Dama ai Kano ai in ka ga ai tasirin hasil muke ta yi ma. An ji, an ji, an ji, an ji, an ji. Daman garin waliye ne, garin malamai ne, garin da ya kyankyashe irin su Malam Sarga, ya kyankyashe irin su Malam Mijin Yawa, ya kyankyashe irin su Shehu Man Tijani. In ka duba ɓangaren Kadiriya, ya kyankyashe ma irin su Shehu Man Nasiru Kabara, ya kyankyashe ma irin su Malam na Tsugune. To me za ka gaya ma mutane ma in banda dai ba zakira wa inna zikira tanfa'ul mu'minina? Idan kana da muradi ka zo a tattara ma recording, sai a tattara ma 1000, sai a tattara ma rikodin 1000, ka je ku ta sawa a gidajen rediyon garin ku. Girmamawa ce ga Sayyidina Rasulullahi Ina fata yan wasan fahimta.
sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, kuma hatta maulidin namu da za a yi na manzan Allah, kai mai sauraron wannan zawiya da take karatu kullum, in kana da buƙatar gudunmawa a gudunmawar maulidin Annabi, ƙofa a buɗe take, muna faɗan lambar waya, sai ka taba ma a lambar waya mu baka akawun ɗin. Ga ma'aji nan yana kallo na. Ni kam dama ni ba na aje komai, ba ruwana da kuɗin su. Shekaru na 27 ba ruwana da kuɗin su, su suke yin kayan su, kuma mun ga ribar haka. Lambar wayan nan da muke bayarwa, ka taba ma kan 070 36 23 27 21. Ko ɗaukan nauyin tarihin Annabi Muhammad a cikin watan Maulidi a filinmu na Taskar Maulidi, mu muka kirkire shi. Kuma daman kirkirar aikin alhairi ai ba mu ne faro ba, jagororinmu. Yanzu tafsirin Qur'ani da ake a Kano na dare, Shehu Tijani ne ya kirkire shi. Shehu Tijani shi ya kirkire shi. Hatta maganar da karatun Qur'anin a rediyo da muka faɗa a nan, Shehu Ibrahim ya zo ya shiga gidan rediyo Kano, Shehu Tijani yake masa tabinta, yake fassarawa. To kaga aikin mu ne, bata kamata barewa ce gudu ɗanta ya zo yana rarrafe ba. Ina fata an fahimta. Fahum rijalun wa nahnu rijalun. Wannan shine kiran mu ƴan uwa akan yanda abubuwa za su kasance a wannan shekara insha Allah. Wannan shine a taƙaice. Duk wanda ya saurare mu ko kika saurare mu, tunda akwai mata, ka taba mata, su ma suna da kuɗi ba. Hajiya, kina da kuɗi, ce fa nan da aka kawo na Alhaji ne kike mu'amala, amma ke naki naki ne, amma nasa naku ne.
Allah ya lafiya.
To naki din ki kawo cikin gidauniya, za a yi maulidin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ki kawo gudunmuwar maulidi, ko ki kawo gudunmuwar iza'a, ma'ana rediyo. Saboda wannan maulidi al'umma na san bana za su ji kaman ba daɗi. To amma kuma ga kuma na ko ma nasakh min ayatin, ma nasakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. To wannan harkar Facebook da WhatsApp da YouTube kaman ya babu waccan rediyo ta FM ta cikin gari, ko kuma su kan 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 ko wanne ne ba wanne ne ba, amma kowanne yana da amfani yan uwa. Akwai abin da na manta ban faɗa ba, da kaga da kana da lambar account ɗin nan ma, na kai ne wakilin bankin namu, da ka zo da lambar account ɗin da sai mu faɗa, saboda baka san na annabi ba. Na annabi watakila yanzu ji yake kaman ya ihu ya ce ni ga nan, ni ne masoyin annabi To ko sai gobe ka kawo.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai gobe aka.
Ko ka zo da shi ne?
Wallahi ba zo da shi.
Jaiz Bank ne ko?
Jaiz Bank.
Ban ga amma zan tattauna ba, ni ma abin zuwan mun
Na fito da shi.
Ran Asabar ɗin in an fara maulidin, in mun fara tattaunawa akan lamarin Sayyidul Wujudi zalla. Wani dandali yana cewa kullum ranar maulidi ce, nace to ai wannan te muka gayawa. Dama a cikin haka muke. Yawwa, ran Asabar ɗin za mu faɗi bankin da account number dangane da waɗanda za su baiwa wannan zawiya, wannan gidauniya gudunmawa ko sa waccan a rediyo. Yanzu fa wani yana ji na shi buluniya ne wallahi.
Sosai.
Da ya ɗan tsakura, da ya ɗan tsakura sai ga an gaba. Kuma kullum abun mamaki yanzu mu matsalar mu a nan Kano, ko da yake ƙalubale ne, duk waɗanda suke opposition ko suke kalubalen mu, mun ja gefe, yan ahalin tasawuf ne dariƙa, wasu sun ja gefe ko ba su.
Akwai su.
Kullum ba da karatuttukan su ake karya ba. Kullum karatuttukan su da su zaka buɗe rediyo kaji. Da Allah kuɗi suka bayar ko ba kuɗi suka bayar ba?
Suka bayar.
Kuɗi suka bayar. To mu ba mu da masu kuɗin?
Akwai su.
Ƙaunar annabin da muke dama haka kawai da baki, tijaniyar da muke da baki ce yan uwa, dole ba sai na zuga su ba. Ya kamata mu zunguri mutane. Kullum akwai wani gidan rediyo da muke ɗauka na wallahi caye biliyoyi kawai ake kawowa a tasawa ne.
Kawai.
Kuma idan an zo ba za a ce a sa malamin ɗariƙa ba, saboda an gaya musu mu mushrikai ne, mu kaza kaza ne, kuma abin ya shiga cikin zukatan mutane. In banda yanzu da muke wayar da kan mutane, mu ma da ba mu samu damar ba sai yanzu. Na fata fahimta. Kalubale ga masu kuɗin mu, mu kar ka zo ka ba mu, nemi gidajen rediyon. Yawwa, ina fata a fahimta. Yawwa, ke ma hajiya mun gaya miki. Yawwa, dan kina da kuɗi. Ko ba haka bane? Yawwa. To akwai wata magana ne? Babu wata magana ko? اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم قدره ومقداره العظيم.
وعلى آله حق
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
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 عليك صلاة الله، عليك سلام
الله. عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
أنت بخير الخلق أقول وسائق ممالك أبناء البقاة الفواسق.
الله. عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا إله إلا.